Ce ake maka ɓanna, sai kake kai karnuka suke gadi, to wannan ya halatta ka riƙe, kuma ka iya sai da karen ka sai wani, ko in an ma ɓanna a karen ka karɓi kuɗin wannan karen. Da Allah an fahimta? Amma fa Imamu Malik, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce tun da dai Annabi ya hana magana kare kar a ci kuɗin, to da na kiwon da wancan, ya ce shi gaskiya bai ga mutum ya ci kuɗin wannan karen ba, bai halatta ba, saboda taka tsantsan na Imamu Malik. Amma wasu daga malam Malikawa na daga baya, saboda kula da masalihul mursala, kula da masalihul mursala, sai suka ce idan yanzu karen nan shi ne madogararka a rayuwarka, da shi kake farauta ka ci abinci, kuma an kashe maka shi, to kai mutuwa za ka yi? Ina ba ta an gane. Kaga kenan shi da karen wani ɓangare ne a cikin rayuwarka, saboda ka dole a baka wannan kulawar a matsayin wannan karen. Ba wai ana kallon karen ba ne, ana kallon me amfanin karen a wajenka. Allah ya sa an gane. Kamar karnukanmu na Najeriya, duk kare ɗaya ana ba shi abin da ba a ba mutum ɗan fursuna 10. Ban sani ba, karnukan sun fi mutane kenan, amma ba ni na faɗa ba. Karnukan sun fi mutane kenan. Karen da aka siyo su, abincin da ake ba su su kaɗai a rana, kowane kare ya fi abincin da ake ba ɗan fursuna 10 a kullum. Kaga kare ya ban faɗa ba. Ma ja fi samanin kalbi, abin da ya zo da a cikin cin kuɗin kare. حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام وعن ابي مسعود الانصاري ان رسول سلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وهلوان الكاهن، يعني بمهر البغي ما تعطاه المرأة على الزنا، وهلوان الكاهن وشوته ko rashwatuhu wa ma yuta ala an yatakahana. Imam Malik ya ce ya yayi mun hadisi ya daga Ibn Shihab Zuhri, shi kuma daga Abi Bakar bin Abdurrahman bin al-Harisi, ɗaya daga cikin fuqaha sab'ati na Madina. Kaji ne Imam Malik yake tikewa fuqaha sab'ati na Madina, duk ilimin sahabban Annabi ya dawo wajen su. Fa khuzhum Ubaydullah, Urwatu, Sa'd, Harisu, wayannan guda bakwan aka ce to ilimin sahabban Annabi ya koma wajen su. To su ne fa malaman malaman Imamu Malik. Daga Hisham, daga Abi Mas'ud al-Ansari, sahabin Annabi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha an samanil kalbi,